Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau ma mun zo muku da shawarwari, ko in ce shawara, akan wasu abubuwa da za su taimaka mana gaba ɗaya, musamman a cikin wannan yanayi da muke ciki na azumi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, yau mun zo da shawarwari ne akan wasu abubuwa da su taimaka mana musamman a wannan yanayi da muke ciki na ibada, wata na azumi. So shi yasa muka ga ya kamata mu kawo irin waɗannan shawarwarin domin mu amfana da su baki ɗaya. Shi ta dai, kamar yadda muka sani, jiki yana buƙatar abu domin ya samu lafiya, kuma ko a ɓangarorin magani ma akwai karantarwa sosai akan yadda mutum zai magance wasu matsaloli ko kuma zai kiyaye wasu matsaloli a jikin shi ta hanyar amfani da abinci, ko kuma ta hanyar amfani da abinci, ko kuma ta kare kan shi ne da kuma shimfiɗa akan yadda zai amfani da abinci a jikin shi, wanda shine ake cewa dietary therapy, ma'ana yadda mutum zai kiyaye kanshi daga kamuwa daga cututtuka, ko yadda mutum zai yi maganin wasu cututtuka a jikin shi ta hanyar amfani da abinci, wanda shi yasa muka ga ya kamata mu yi wannan bidiyo ɗin domin ya zama mun amfana baki ɗaya. Kamar da yadda muka sani, abinci ya kasu kala-kala: akwai abinci mai gina jiki, akwai abinci mai ba jiki ƙarfi, da kuma sauran kaloli na abinci. So yau za mu yi magana akan abinci mai gina jiki, abinci mai ba jiki ƙarfi, ma'ana wanda za a ce carbohydrate. Shi kuma carbohydrate ya kasu kamar irin su shinkafa, irin su tuwo da ake yi, irin su duk wani abu mai zaƙi haka, da kuma wani abu wanda in ka ci a jikin ƙarfin jiki zai sama. Wannan su ake cewa carbohydrate, ma'ana abinciccika masu ba jiki ƙarfi. A cikin shawarwarin da zamu bada shine ana so mutum ya zamana a wannan wata da muke ciki ya rage, ba wai ya daina ba, ya rage amfani da wannan abinciccika masu su ba jiki ƙarfi, ma'ana kamar irin su carbohydrate ɗin nan, mutum ya rage amfani da su, ma'ana ba wai ya daina ba, amma ya zamana ya rage. Kuma in ma zai ci, sai ya ɗan ci misali a yadda dai ba zai takura a jikin shi ba, kuma sannan ba wai yana cin abincin nan ya kwanta ba, domin ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba jiki matsala, musamman ciki, shine mutum yana cin abinci ya kwanta, ko kuma ya cin abinci mara kyau. So wannan ne shi yasa a bidiyon da ya gabata na ga, ko kuma bidiyon da mu ɗora gaba, mun yi magana akan yadda fruit suke amfani a jiki, wanda su suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗauke da sinadarai wanda jiki zai amfana, ya zamana ya yi ayyukan shi ba tare da an samu matsala ba. To shi kuma wannan carbohydrate da muke magana, abincin nan mai ba jiki ƙarfi, so yana ɗaya daga cikin abubuwan da idan mutum yana yawan cin su yana sa mutum cikin shi ya cushe, musamman idan mutum bai cin abinci mai kyau, so sai zamana cikin mutum ya cushe. Kuma daga cikin mutum ya cushe ɗin nan, to sai zamana jikin shi bai samu damar ya amfana da wannan abincin da ya ci ba, sai dai abincin ya lalace, ya zamana sai dai mutum ya kasa yadda shi. So shi yasa muka ga ya kamata mu ba da shawarwari akan mutum ya rage cin irin waɗannan abinciccikan, musamman lokacin buɗe baki. Mutum yana yin buɗe baki ya ci wannan abincin, ko kuma misali idan mutum da sahur zai ci ma, yana cin wannan abincin sai ya zama da kawai ya faɗi ya kwanta, wanda sai mutum ya tashi ya zama cikin shi yana ta bashi matsala, ko cikin shi ya lalace, ko yana ta fama da ciwon ciki, ko cikin shi ya kumbura, wanda daga nan kuma da an samu cushewan ciki, dama masana da kuma malamai sun ba da bayanai da dama akan cewa abubuwan da suke kawo matsalolin basir cushewan ciki ne. Ɗaya, cushewan ciki shine hanya mafi sauƙi wanda tafi kawo matsalolin basir. Mutum ya ce yau cikin shi ya cushe, ko baya kashi misali, ko kuma cikin shi ya kumbura, Ko cikin shi fa shi duk abin da ya sa a cikin shi ba wani daɗi da yake ji, ba wani waye. To duk yawanci wannan matsalolin basir su suke kawo, a duk wannan matsalolin su suke leading mutum ya samu matsalar basir. So shi yasa muka ga ya kamata kuma idan mutum yana fama da wannan matsalar cushewan ciki, matsalar basir, zai zama na jikin shi ba zai amfana da duk abin da ya ci ba. Yawanci ma duk abin da ka ci sai dai ya haɗu da wannan na cikin cikin naka, sai su lalace tare. In kuma suka lalace kuma shikenan, sai dai mutum ya yi ta kashi. In ma mutum bai samu ya yi kashin nan ba, cikin shi dai zai zama na ta ba wani jin daɗi da yake, sai dai ya zama na yana ta bashi matsala cikin. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo wannan hanya ɗin da ya zama na mutum zai dage yana kiyaye kanshi daga yawan cin abinci nan mai gina jiki. Ko da mutum ma zai ke ɗan ci, ko da ba yanda ba sosai sosai ba, so ana so mutum ya dinga yawaita shan ruwa. Idan mutum yana yawaita shan ruwa, yana yawaita shan ruwa, wannan shan ruwan da mutum yake yawaita yi yana taimakawa wajen jikin shi ya samu damar da zai amfana da wannan abincin, ma'ana a malkaɗa shi, sannan kuma jikin shi ya ɗibo wannan abincin ya amfana da shi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba. Ba ka sa temperature ba?